من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. لك الحمد كل الحمد لا مبدأ له ولا منتهى. Godiya da ya ba mu ikon dawowa cikin karatu a wani littafi na Umdatul Ahkam, littafi da ya tattaro ingantattun hadisan da Bukhari da Muslim suka itifaki a kai, wanda suke da wato alaka da hukunce-hukuncen addininmu. A satin da ya gabata mun shiga babi mai mahimmanci, babin lokutan sallah. Mun yi bayanai dangane da abin da ya shafi lokaci na sallah, kuma mun bar juna da wajibul manzil kan wato kowa ya duba mana lokacin sallah azhar da la'asar ko wanda su ne wanda ake iya gane su da yanayin fitowar rana. Allah ya sa kowa ya duba. Ka duba ko? Eh? Tun satin da ya wuce baka duba ba sai ɗazu? Ranar washe gari ba ya rana ba. Kwana biyu ba ya rana ba. To kwana na uku da na huɗu kuma fa? Eh? Akwai wanda ya duba sarahatan? Eh? Eh? Gaba ɗaya ko lokacin lillimi ake yi. A bai da kaiwa. Za ku ce rana bata fito ba gaba ɗaya satin nan? Yawa. Eh. Washe garin da aka karatu tabbas rana bata fito ba. Oke, kwana biyu a jere. To kwana na uku fa? Shine matsalan. To kaga ba za ku fahimci karatun yau sosai ba kenan. Tunda an ce a duba ko? A duba mana lokacin azahar da la'asar. Tunda mun tashi nan wajen kowa bai faɗa lokacin ba. Sai muka ce to a yi amfani da wato buɗewar rana sai kowa ya duba. Yawwa, ka duba ko? Masha Allah, mun samu wani ya duba. Ya lokacin azahar yake? Inuwa ka za ta dawo gabanka kamar yaya?
Kamar yanzu za ka ba za ta kalli gabas, inuwa za ta tsaya a gaban ka.
Eh. Ya gajera shine lokacin azahar.
Lokacin la'asar kuma za ta fi setin tsawon ka haka, inda za ka kwanta haka za ta tsaya
Daidai da tsawonka. Ka duba kuwa?
daidai lokacin da ka ba da lokacin da ya duba kuma a lokacin
Eh. To ai yanzu shi yayi shazi ai, kun san shazi ai ko? Yawa, in mutum ya kawo hadisi shi kadai to sai ya samu wanda ya goya mai baya. In ba haka ba, hadisi in ya shazi da ifi ne ko? Yawa, ga wani can ya duba. Ka duba? Ka duba? Eh, yaushe ka duba? Eh, yaya baka? A sake maimaita bayanin za ka yi. Yawa. Eh, lokacin wani sallah? Na'am. Za ka gani wa ya ƙararrama? Eh, na'am. Eh. Inuwa za ta zama daidai da tsawonka. To, ka duba kafin lokacin azahar ya shiga? Ka duba kafin lokacin azahar ya shiga? Baka duba ba? Na'am. To mun samu mutum biyu. Ka duba? A'a, ana maganar wannan satin ne yanzu. Baka duba wannan satin ba, kai an cire ka. Babu wani wanda ya duba kuma? To. Wa alaikum salam. Ka duba? Masha Allah. Eh. Eh. Ta gefe ɗan kaɗan. Kai taka ta gefe ta fita? Kai ma ta gefe ta fita. Wani gefen, dama ko hagu?
Ta fita amma ta gefe ɗan kaɗan.
Na'am.
Lokacin la'asar kuma daidai da ta dawo daidai santan ka haka.
Ya tsawonta yake?
Daidai da tsawon.
Daidai da tsawonka. To masha Allah. Yanzu kun ji shaidu uku kenan ko? Sun faɗa magana iri ɗaya. Saboda haka ku duba fuskokinsu da kyau, da wannan da wancan da wancan.
Eh, wato hadisin shi ya inganta kenan yanzu. Yanzu wannan hadisin ya zo tawatur, ya zo tawatiri ko ya zama mutawatir tunda ya samu shawahid. To alhamdulillah, yanzu in kana so ka tabbatar da abubuwan da suka faɗa haka yake ko ba haka yake ba, sai ka duba. Still dai in kana so ka tabbatar sai ka duba, ba za ku je a baki na ba, mu fahimta ai. Sai ka je ka duba ka gani abin da suka faɗa haka ne ko ba haka ba ne. Saboda idan ka duba daga ranar da ka duba kaga ga hadisi an karanta ingantacce, sannan kuma gashi ka je ka duba da kanka, shikenan ka san lokacin sallah. A satin da ya gabata mun tsaya akan hadisin Jabir dan Abdullah, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana sallah azhar bil hajira, da garjin rana. Hajira shine lokacin da rana ta zawali, ta dan wuce tsakiya kaɗan. Wannan shine hadisin. Sannan ya ce wal asr wa shamsu naqiya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin hadisi na 47 kenan ko? Haka ne? Yawa. Shi kuma sallar la'asar manzo Allah sallallahu yana yin ta ne rana tana cike da haskenta. Rana ta yi yammaci amma bata faɗi ba, tana nan da ranta lafiya lau. Wal maghrib idza wajabat. Manzo sallallahu yana yin sallar magriba lokacin da rana ta faɗi. Muka ce kalmar wajaba tana ɗaukar faɗuwar rana. Fa idza wajabat junubuha fakulu minha wa at'imul qani'a wal mu'tar. Sannan manzo sallallahu yana yin sallar isha'i ahyanan wa ahyanan. Lokaci wannan lokacin daban, wancan lokacin daban. Idza ra'aw mujtama'u ajjala. Manzo sallallahu ya zo masallaci ga an cika, kawai sai ya gaggauta yin sallah, kawai sai ya sallah a watsi. Wa idza ra'ahum abta'u akhara. Idan kuma ya zo ya ga masallaci scanty, bi ma'ana mutane ba su zo ba, an yi nauyin jiki ba a zo masallaci da wuri ba, maza sa sallan sai ya wato jinkirta. Ko wasu kana nabi sallallahu alaihi wasallam yusalliya bi ghalasin. Maza sa sallan yana yin sallan wato asuba da duhun dare. Al ghalas mun karanta a hadisan baya, manzo Allah yana tada sallah asuba ya idar, mutane ba sa gane wanda suke kusa da su, mata suna komawa gidansu ba ka gane wannan wannan, bi ma'ana ana yin shi da daddare. Sai muka ce ku duba mana wani lokaci ne shi ma, ko ku duba mana wani lokaci ne, gaman ƙarfe nawa ne? Eh, yanzu kun ga alfijir yana fitowa 4:50 ko? Yawanci zaka ga ana yin sallah ƙarfe 5 daidai ko 5 saura haka ko 5 da minti 5. Things being equal dai zaka ga 5 da kwata an gama sallah ko? Yauwa, kaman 5 da kwata ai zaka ga gari da duhu, in ba wuta ba za ka dinga ganin abubuwa ba. Yau to ana yin lokacin wannan sallah. Wannan shine lokacin sallah asuba na farko a wannan hadisan da muka karanta. So sai hadisi na wato na 49 ko da takwas, shine hadisin Abil Minhal Sayyad bin Salama qala dakhaltu ana wa abi ala Abi Barzatan al-Aslami. Ni da babana mun je wajen wani sahabi da ake ce mashi Abi Barzatan al-Aslami. Fa qala lahu abi, sai babana yake tambaye shi kaifa kana nabi sallallahu alaihi wasallam yusalli al-maktuba, yaya manzon Allah yake yin sallar farilla? Yana tambayin shi akan lokutan sallah kenan. Fa qala, sai ya ce kana yusalli al-hajira allati tad'unaha al-ula hina tadhadu ash-shamsu. Manzo Allah sallallahu ya kasance yana yin sallar hajira, taqdiru shine salatul hajira, sallar garjin rana, bi ma'ana sallar azhar kenan, allati tad'una al-ula, wanda shine wato sunanta da kuke kira da farko, da suna kiranta salatul hajira ne, mun fahimta ai. Hina tadhadu shams, lokacin da rana ta karkata, lokacin da rana ta wuce tsakiya, rana ta yi zawali, shine lokacin da manzo Allah yake sallan wato azhar. Saboda haka in ma baka gane ba, in zaka iya kallon rana da kaga ta wuce tsakiya, to rana ta yi zawali kenan, lokacin sallar azhar kenan. Wa yusalli al-asr, sannan manzo Allah yana sallar al-asr, thumma yarji'u ahaduna ila rahlihi fi aqsa al-madina, ɗayan mu ya dawo gidan shi, kuma gidan shi yana can a ƙasan ƙasan Madina. Wa shamsu hayya, rana tana nan cike da ranta dam, bata ko alaman jajaja bata yi ba, ballantana ta faɗi. Ana yin sallar la'asar a idar, mutum da ban masallacin manzo Allah sallallahu alaihi ya tafi wata unguwa can, rana tana nan lafiya lau. Kaga wannan yana nuna maka cewa menene, ana yin sallar la'asar ita ma da yaushe ne, da rana. Mun fahimta ai. Wa nasitu ma qala fil maghrib, sai dai na manta me wato ya faɗa dangane da sallar magariba. Wa kana yastahibbu ay yu'akhkhira min al-isha'i, kuma ya kasance manzo Allah sallallahu yana so a jinkirta sallar isha'i allati tad'una al-atama, wacce da kuke kiranta da suna al-atama. Da sallar isha'i ana kiranta da suna atama. Wa kana yakrahu an-nawm qablaha, manzo sallallahu ya kasance yana karhanta yin bacci kafin sallan Isha'i. Kamar yanzu yadda aka yi sallar magriba, sai kawai mutum ya kwanta kawai ya hau bacci, makaruhi ne. Wal haditha ba'daha, kuma manzo Allah sallallahu ya karhanta yin labari bayan sallar isha'i. In aka yi da sallar isha'i, me ake yi? Sai a tafi gida, sai a kwanta, ba a zuwa a fira. Manzo Allah sallallahu ya karanta haka. Wa kana yanfatilu min salati al-ghadati hina ya'rifu ar-rajul jalisahu. Kuma manzo Allah sallallahu ya kasance yana idar da sallar wato asuba lokacin da mutum yake gane abokin zaman shi. Kun ji lokacin sallar asuba na biyu kenan. Wannan ya sha bamban da wancan lokacin da muka karanta hadisin baya cewa yusalliha bi ghalas, manzo Allah yana sallar asuba da daddare. To kuma akwai lokacin da yake sallar asuba, yana idar da sallah kowa yana gane na kusa da shi, gari yayi haske kenan. Kamar ƙarfe nawa kenan yanzu? Eh, da 20, 5:20 zuwa da 25, 5:20 ma still akwai duhu ai. Kamar 5:30 zuwa da 40, amma 5:40 ai gari ya washe sosai. Eh, a da 40 yayi gari da yawa ai, yawa haske yayi yawa. Amma dai lokacin da kake gane na kusa da kai, gari yayi haske. Muna magana ne ba a babin fitila ba, ba a babin da aka a duhu. Yanzu kamar masallacin ku idan babu fitila kuma ba kuna janareto ba da asuba, ai zaka ga in misali aka ɗauke ta ga duhu, baka gane na kusa da kai ko. To ku zauna lokacin da zaka fara gane wani, to lokacin manzo Allah yake idar da sallah asuba. Wannan shine lokaci na biyu. To a wani lokacin wa kana yaqra'u bi 60 ila 100, manzo Allah sallallahu yana karanta wato ayoyi 60 ne zuwa 100. Sai mu ƙara koma ma hadisin. Abu na farko, wato ita sallan wato azhar mun riga mun halala lokacinta, ana yin ta ne bayan zawali ko shine hina tadhhadu shamsu. Lokacin la'asar kuma ana yin ta ne da rana tana da haske. Shi yasa muhtarin sallan la'asar, kamar yadda muka karanta a littafin fiqhu mu, shine malam tasfarra shams ko matuƙar rana ba ta yi ja ba, to ana na a muhtari na sallar la'asar. Da rana ta yi ja, to an fita daga muhtarinta. Kamar ƙarfe nawa kenan yanzu? Eh, 5 rana ta yi ja? Yawwa, lokacin da kaga rana ta yi ja, to an fita da muhtari na sallar la'asar. Mun fahimta ai. Amma rana tana da haskenta cikakke, to shine lokacin sallan wato la'asar. Abin da yasa wato kuke ga karatun nan yana zama mana wani kaman wani ba shi da abu ne, saboda agogo da muke amfani da shi. To amma yana da muhimmanci matuƙa kai ƙoƙari ka kiyaye wannan lokutan, saboda su ne lokutan da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya amfani da su. Kuma shine ba zai sa a dinga samun jayayya akan lokacin sallah ba tsakanin wato yan kwamitin masallaci da masallata. Mun gane ai. Kun san kalandar da muke amfani da ta timing chapter suna ƙoƙarin wajen prediction, amma akwai lokacin da suke sauka. Za ga lokacin da suka sa, amma idan kana da asalin ilimin lokacin sallah, za ga lokacin ya sauka. Kuma musamman ma mu yanzu da zaka ga ana samun bambanci na kwanan wata. Watan Ramadan yanzu ya kwana 30, su kuma sun lissafa da kwana 29. Lokacin da kalandar take reading din Shawwal 4, mu kuma a irgan mu Shawwal nawa ne? 3. Mun gane ai, ana samun sassaɓawa. To me zai fitar da kai daga wannan? Shine ka kiyaye irin waɗannan lokutan, ka dinga yin amfani da kana improvising, kana gane lokaci da kwakwalwarka da ilimin da Allah subhanahu wataala ya baka. Allah ya sa mu gane. To saboda haka lokacin sallar maghrib, abin nan, la'asar kenan. Sannan kuma sai ce ya manta abin da aka faɗa a magariba. Amma wani lokaci ne lokacin magariba? Shine lokacin da rana ta faɗi. Da rana ta faɗi, magariba ta yi. Kuma faɗuwar rana yana da bambanci daga gari zuwa gari, daga waje zuwa waje. Yanzu lokacin da zaka kira wani a Maiduguri, kai kana cikin kasuwa ko kuma kana wani waje, sai ka ji ya ce maka yanzu za su yi sallar magariba. Su rana har ta faɗin musu saboda suna gabas, suna can gaban mu. Mun gane ai. Kuma zaka ga mun ida da sallar magariba a nan. So da yawa ya sha faruwa, zaka ida da sallah ka fito, sai ka kira wanda yake Sokoto, sai ka ji ya ce maka ana kiran sallar magariba, ko kuma yanzu za su shiga sallar magariba. Wannan abu ne wanda yake mujarrab, duk an yi shi an gani. Da aka kira wanda yake yanzu haka, idan shida da kaman da rabi ta ko da 40, kana kiran wani wanda yake Maiduguri, zaka ji ya ce masu yin sallar magariba. Yanzu da muka yi da sallar magariba, da ka kira wanda yake Sokoto, zaka ji ya ce masu yanzu za su, ko kuma mai dangane da abin da ya shafi shan ruwa da azumi. Shi yasa aka ga an samu bambanci. Yanzu idan aka kira sallah ta magariba yanzu, sai muka sha ruwa a airport, Kai kuma ka ce ba za ka sha ba, sai muka hau jirgi kawai sai muka sauka a Lagos. Kaga Lagos an yi yamma da yawa ai ko? Kawai ana zuwa Lagos sai aka ga rana. To kai fa yanzu ba za ka sha ruwa ba, sai dai ka jira rana sai ta faɗi kuma ka ci gaba da shan ruwa. Mun gane ai. Kuma shikenan kowa ya dace. Allah ya sa mu dace. Wannan shine lokacin magarba. Sannan lokacin isha'i, manzo Allah sallallahu yana so a jinkirta sallar isha'i. Ita sallar isha'i mustahabi ne jinkirta ta, ita ba a so a wato gaggauta ta. In so samu ne a jinkirta ta. Zamu karanta hadisi a gaba da yake magana akan haka. Kuma manzo Allah sallallahu ya karhanta yin bacci kafin sallar wato isha'i, bayan sallar magariba kenan. Me yasa? Saboda lokacin da ke tsakanin magariba da isha'i lokaci ne wanda yake takaitacce. Idan mutum ya kwanta bacci zai rasa sallar isha'i watakila cikin jami'i. Kuma akwai dalilai da yawa ma na lafiya. Ba so mutum da ya kwanta bacci ya tashi, ana so kai bacci ya ishe ka sannan ka tashi, da sauran abubuwa dai wanda suke kama da haka. Ko ka fahimci hikima hakan ko baka fahimci hikima haka ba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya son bacci bayan sallar magariba. Allah ya sa mun gane. Wa alaikum salam.
Bayanin da za ka ji ana cewa wai haramun ne bacci bayan la'asar.
Eh, a wannan bayani, wannan magana ce kawai, ba wani nasi akan haka. Bacci wai bayan la'asar ko sai ga mutum ya kwanta bacci, ba dai a so lokacin da rana ta faɗi ko kuma lokacin magariba kamar yadda muka ji yanzu haka. Amma bayan la'asar malam, ka je kasuwa ko ka je ka yi aiki ka gaji, an yi sallar la'asar an gama, sai ka bi lafiyar gado malam, kai baccin ka sosai. Waja'alna nawmakum subatan, ka huta. Ba wani maganan abin nan. Amma wannan gashi mun karanta yanzu, ba a bacci bayan sallar magariba. Wal haditha ba'daha, sannan kuma ba a fira bayan sallar isha'i. Akwai hikimomi da yawa da yasa ba a fira bayan sallar isha'i. Ba a zuwa shagon mai aski, ba a zuwa kallon ƙwallo, ba a zuwa shagon mai shayi, abin nan wajen mai shayi ko wajen indomi. Idan aka yi sallar isha'i kawai kowa ya tafi gida. Da an je gida a yi mene? A kwanta. Da zuma yi magana akan ƙiyamun laili. Ba za ka taɓa yin ƙiyamun laili ba kana zuwa fira bayan isha'i. Eh, gashi ma har da wallahi ka haɗa. Ya ce wallahi ba zai yi ba. Duk yadda kake so ka ƙiyamun laili, in ka ga baka yi to dama baka kwantawa da wuri. Ta ya za a yi ka ƙiyamun laili baka kwanta da wuri ba? Ka kai ƙarfe 10, 11, wani ma 12, kuma wai ka tashi ka ƙiyamun laili, ta ina zai yi? Ai ba zai yi ba ai. A idan kana so ka gana da Allah subhanahu wataala da daddare, kana so ka ci more moren daren ka, ka kwanta da wuri. Yasa manzo Allah sallallahu alaihi yake ƙiyamun laili sosai, saboda manzo Allah baya fira bayan isha'i. Da mun yi magana akan son manzo Allah ko da kuma koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. So manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya fira bayan isha'i, da an yi isha'i gida yake tafiya. In ka je gida ka ci abinci kawai kawo gari kai bacci. Ka ƙoƙari kuma ka koya ma yaran gidanka. Ka san wani zai ce ai yara ne ba sa barin shi ya bacci, ba su bacci. Da kai da yaran waye mai gida? Eh, wane ne oga? Shikenan sai kai sa doka kawai. Ce to ana kiran, ana yin magarba kowa da gida ya ci abinci. Da an je isha an dawo kowa ya bacci. Karfe 8 ka kulle gida. Wani ne ya gina maka gidan? To 8 ka kulle gida kawai. Eh, hadda. Karfe nawa ake dawo daga haddan? Eh, a 10 kuma wace hadda ce ake zuwa 10? Eh, masu nawa? Ta dare. To kaga wannan shi ma dai yana daga cikin abin da mu a curriculum ɗinmu muke faɗa da shi. Saboda wannan matsawa da ake ma ɗalibai wajen karatu, ga an kai yaro makaranta tun ƙarfe 8, wai sai ƙarfe 6 na yamma ko kuma ƙarfe 8 na dare, me zai koya? Eh, ba gaskiya ba ne wallahi, kawai formalities ne. Formalities ne. Da akwai abin da ake koya da ba mu koya komai ba. Mu makarantunmu da muke zuwa duk ba haka ake yi ba. Saboda ita ƙwaƙwalwa shi rai dangin goro ne. Ana so kai karatu ka huta, kai karatu ka huta. Yaro wai sai ya tafi boko, a ta boko har ƙarfe 1:30 ko ƙarfe 2. Wai bayan an gama kuma wai a shiga lesson, wai sai ƙarfe 4. Wai bayan an gama lesson din kuma a extra lesson. Haka ba ake yi. Lokacin muna zuwa boko haka ake mana. Wai ƙarfe 2 wai sai a ce kuma lesson. Bayan lesson din kuma extra lesson din. Kuma mu ba ma lesson din, kuma ba ma extra lesson din, kuma mu muke cin jarabawa. To saboda mai mutum zai koya? Ƙarfe 8, 9, 10, 11, 12 ana ta maths da English da physics da biology da chemistry. Kuma ƙarfe 2 kuma a ƙara zuwa extra lesson. To wace ƙwaƙwalwa ce za ta ɗauka wannan? Scientifically ƙwaƙwalwa tana focusing ne nothing more than 40 minutes. Duk yadda ƙwaƙwalwa ka ta concentrating minti 40 kan abu, to ta gaji kuma. Tana buƙatar kuma hankalinta ya koma wani waje ta huta.
In aka huta shine aka dawo za a iya ganewa. Amma sai aka yaro a yi wai ta karatu. To suna yin karatun? Kai dai ana dai hutar da kai dai. Gajiya kawai ake kwasowa, kaga yaro ya dawo yana ta bacci kamar zai rasu. Allah ya yafe mana. To amma idan aka yi tsari ƙarfe 1, duk bokon da za a ƙarfe 1 ta isa ai ko? Sai yaro ya dawo gida ya huta, ƙarfe 4 sai ya tafi islamiyya. Da yadda aka taso ƙarfe 6 shikenan, gobe ma a yi, jibi ma a yi, yau da gobe sai ga an tara ili. Duk ba haka muka yi ba? To kuma duk wanda yake ɗalibi zai gaya maka haka. Ko a jami'a da mutum yake yin karatu independently, za ka samu ba kai saka zo ka zauna kai ta karatu awa 10, awa 8, wai kuma ka ce kana ganewa ba, wahala kawai kake wa kanka. Amma da ka zo ka karatu awa 1 sai ka tashi ka tafi ka je ka ɗan shakata ka huta sai ka dawo ka ci gaba. Allah ya sa mun gane. To makarantun hadda wai sai a tsara yara, kuma hadda ai individual hadda ne. Kai ka ɗauke mu fa aka karatu, mun je mun shiga wani waje kuma yanzu hadda individual abu ne. Mutum yana so ya hadda da kanshi zai zauna ya yi, ya zauna ya ta yi. Amma a makaranta hadda kawai ana ɗora mutum kan layi ne. To yanda aka je aka yi ƙarfe 4 zuwa ƙarfe 6, in ma an matsa zuwa 7, in an matsa zuwa 8, an matsa zuwa 8:30, ba shi kenan ba sai a tashi, sai yaro ya zo ya ci abinci ya kwanta ya bacci. In ƙarfe 3 ta na dare in ya tashi ya haddan sai kaga ta shiga. Allah ya sa mu dace. To manzo Allah sallallahu alaihi baya son hira bayan isha'i. Kuma ai mu ba haddan muke zuwa ba, muke zuwa firan. Mun fahimta ai, in ka fake da yara ka ce su suna zuwa hadda, kai haddan kake zuwa? Amma sai ka ga mutum ya zo na ta kallon TV har ƙarfe 10 har 11. A'a, ka kwanta ka yi bacci da wuri. Manzo Allah sallallahu ya karanta haka. Kuma manzo Allah sallallahu ya kasance a sallan abin nan asuba yana ida da sallah lokacin da na kusa da mutum yake kake gane waye a kusa da kai, kuma yana karanta aya 60 ko 100. Sai malamai suka fitar da abubuwa guda huɗu. Abu na farko shine sallar asuba tana da lokuta guda biyu. Wani lokaci manzo Allah sallallahu alaihi yakan yi sallar asuba da mukumuku, da shine hadisin da muka karanta a baya, har a yi da sallah ma a tafi gida ba a gane kowa. Mun fahimta ai. Manzo sallam so sai mu duba karino, akwai karinoni da yawa. Wani zubin yakan zo ya ga masallaci ya cika, kamar misali da asuban Ramadan, da asuban Ramadan musamman goma farko, idan ka zo masallaci kafin a tayar da sallah zaka ga an cika ciki, an cika waje, an taru. Kawai liman sai ya karanta kul huwallahu da kul a'udhu birabbil falaq, kawai sai ya tafi gida. Mun gane ai. Wannan shine hikima, saboda ai ba buƙata kuma ka riƙe mutane, saboda kuma dama kowa ya tashi da wururi da wasu dalilai masu kama da irin wannan. Ko da ma ba da Ramadan ba, za ka iya zuwa ga masallaci ya cika, ko kuma ga hadari nan za a yi ruwa, ko kuma ga dalilai nan da yawa, sai a yi sallah shaf shaf sai a wuce. Ashe ba sallah asuba ba sharadi ba ne a dinga tsawaita karatu a cikin sallah asuba ko da wani lokaci. Mun karanta asuba ta salatin nabi, akwai sallah asuba ma da manzo Allah ya karanta qul a'udhu birabbil falaq da qul a'udhu birabbin nas. Akwai sallah asuba da manzo Allah ya karanta idza zulzilatil ardu zilzalaha a raka'a ta farko, raka'a ta biyu ma ya ƙara karanta idza zulzilatil ardu zilzalaha, aka idan aka tafi gida. So saboda haka sai liman ya zama yana da hikima. Sannan kuma akwai lokacin da manzo sallan yake jinkirta sallan, an zo watakila saboda dalilan an zo ba mutane ko kuma wani dalili mai kama da haka, sai ka zo masallaci ka ga ba kowa, sai a dan jinkirta. Kun ce 5:10 za ku tayar, sai ku bari zuwa 5:15 ko 5:20 ma, sannan sai a tayar. Ɗaya kenan. Ko kuma a tayar a lokacin watakila dama limamin alaramma ne, kawai sai ya tara tabo kira'a kawai. Kun ji manzo Allah yana karanta aya 60 ko kuma ya karanta aya 100. Kun ga aya 100 ai da yawa ko? Suratul Hijiri tana da shafi 6, aya nawa ne? Aya 99. Suratul Hijiri kaga bata ma kai 100 ba kenan, 99. Suratul Kahfi aya nawa take da shi? Yawa, 110. Kaga yanzu ka karanto Suratul Kahfi daga farko zuwa ƙarshe, kaga ai lafiya lau ai ko? Kowa zai samu sallah. Allah ya ba limamai ikon karantawa. Eh? To, kaga dai yanzu mutum ya karanta Suratul Kahfi kam ai bai nemi zaman lafiya ba. Na'am, wannan shine wato abin da ya shafi sallah asuba. Sai hadisi na nawa? 49. An Ali radiyallahu anhu anna nabi sallallahu alaihi wasallam kana yawm al-khandaq. Qala yawm al-khandaq mala Allah quburahum wa buyutahum nara kama shaghaluna 'ani as-salati al-wusta hatta ghabat ash-shams. Manzo Allah sallallahu an karbo hadisi nan daga Ali dan Abi Talib yake cewa manzon Allah ya faɗa ranar Khandaq. Mun san ranar Khandaq ko? Wani rana ne? Shine ranar da aka yi yaƙin Ahzab. Har sura ma Allah subhanahu wataala ya kira ta da sunan wannan yaƙin, Suratul Ahzab ko?
Wanda aka ce yawan ayoyinta ma ta kai yawan ayoyin suratul Baqara. Daga baya ne Allah subhanahu wataala ya shafa yawan ayoyin. Kuma ana magana ne akan yaƙin Ahzab din. Shi yaƙin Ahzab an yi shi ne bayan hijira. Wace shekara aka yi shi? Na'am, lokacin da kafiran duniya suka yi gangamin kifa ɗaya kwala ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kafiran Maka suka gayyato kafirai daga sassa-sassa na Jaziratul Arab a zo a zagaye Madina, a yi ma Madina ƙawanya. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ishe su, da awashi tana nasu tana ta ƙara ƙarfi. Saboda haka an yi gangami mai ƙarfi, aka zo aka yi taron dangi kawai a zo a murƙushe manzon Allah da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai, hankalin sahabbai ya tashi a wannan yaƙi. Sahabbai kun san jarumai ne, gwaraza ne, kuma ba su da tsoro. Amma Allah ya ce idh ja'ukum min fawqihim wa min asfala minkum ko wa idh zaghatil absar wa balaghatil qulubul hanajira wa tazunnuna billahi zununa. Ku duba jarintan sahabbai, amma Allah ya ce sai da hanta ta kada, hankali ya tashi, idanuwa suka yi motsa motsa, kowa ya ji tsoro, kowa ya firgita. To yanzu kamar mu yanzu a ce kawai an zo an zagaye masallacin nan, mutum 15,000 sun zagaye masallacin nan, za a sha? Akwai wanda zai kai labari? Kaji wai sai wanda Allah ya so. Sabai ma cewa Allah ya yi wata zunnuna billahi zununa, su ma zato suka dinga yi ma Allah zato, kai anya Allah zai kawo ɗauki ko anya kaza kaza. Sabai ma kenan wanda suke da imani rasikh. Mu bai da ai mutum 10,000 suka zo suka rataye mu, ai babu wanda zai kai labari ai. Haka aka zo da manzala sassalin ya ji labarin wannan gangamin, an zo fa an yi gangamin nan, an taru, za a zo a murkushe Madina saboda yawan yayi yawa, ƙarfin makaman yayi yawa, bambancin yayi yawa. Manzala ya tara sahabbai shawara, ce me abin yi? Kowa ya zauna a gidan shi ya kare gidan shi ne har ya shahada, ko kuma mu fita? Sahabbai suka ce ai mu ba ragwage ba ne, mu fita su same mu a wajen Madina. Shikenan da za a tafi sai Salmanul Farisi ya ce ya Rasulullah, ina da shawara. Shawara ta shine, mu lokacin muna Farisa ba haka ake yaƙi ba. Idan irin wannan yaƙin ya zo, muna zagaye gari ne da ganuwa, amma ganuwa ba irin ta gini ba, ta rami. A gina rami, a gina rami, ramin da mutum ba zai iya tsallaka shi da kafa ba, doki ma in ya zo ba zai iya tsallakawa ba. Sai a yi ƙofa kwara ɗaya, a tara gwaraza a jikin kofan, duk wanda ya zo a soke shi da kibiya. Maza Allah ya ce ya kuka gani? Suka ce haka ne. Kun ji shugaba na gaskiya kenan, shawara yake yi da mutanen shi. Shi yasa ma Allah Ali Imran ya ce fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghalizal qalbi lam faddu min hawlik. Allah ce fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr. Daga jin wa shawirhum fil amr, ka san cewa a dinga yin shawara ne ko? Wa shawirhum fil amr. Manzo Allah yana yin shawara, amma wani shi bayan shawara da ƴaƴan shi, bayan shawara da matan shi, bayan shawara da kannan shi, ballantana abokan shi. A'a, su muminai a suratu Shura Allah ce menene? Wa amruhum shura bainahum. Al'amarin mu'mini ana yin shawara ne, a dinga yin shawara ƴan uwa. Manzo Allah sallallahu sai ya ce ya gudan, suka ce ya kai. Shikenan sai aka zo aka fara gina rami. Kai, sahabbai sun gina rami wallahi, ramin da yanzu manya-manyan motoci ba za su iya ginawa ba. Aka yi rami, aka yi rami, rami, aka yi rami mai zurfin gaske, mai girman sosai, wanda doki ba zai iya tsallakawa ba, kafa mutum ya shiga ba zai iya fitowa ba. Kuma aka zagaye Madina da ramin, aka zo aka samu wani dutse, dutsen ya ƙi fasuwa, sahabbai suka taru suka kasa fasa shi. Aka je aka faɗa wa manzan Allah. Kusa manzan Allah yana da ƙarfi. Manzan Allah sallallahu ya zo ya yi ma dutsen duka ɗaya kawai, suka sahabbai suka ga haske. Manzan Allah ya ce Allah ya nuna mun Farisa da Rum cewa mu za mu yi nasara a kansu. Sahabbai suka ce tunda manzan Allah ya faɗa za mu yi galaba akan Farisa da Rum, muka ce to za a yi galaba akan Farisa da Rum. Shikenan aka zagaye. Bayan an zagaye, kafirai suka yi gangami, suka zo suka taru, suka yi Madina ƙawanya, sai da aka yi kwana 19 ana zaune, kowa hankalin shi ya tashi. Allah ya ce hunalika butuliyal mu'minuna wa zulzilu zilzalan shadida. Allah ya ce a wannan lokacin fa an jarraba mu'minai, an girgiza su, an tsorata, an tsorata ba ɗan kaɗan ba. Huzaifatu bin Limani yana ba da labari, ya ce kowa ya tsorata, ba mai motsi. In lokacin sallah ya babu wanda yake cewa tashi a yi sallah saboda tsoro. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce to ina so za a mun wani aiki yanzu. Sahabbai kowa ya tsuru tsuru. Ya ce ina so wani ya je ya tashi daga nan cikin Madina, ya fita ta wannan kofan, ya je cikin kafiran nan, ya loko min asiri Me suke shiryawa? Ni kuma na yi mishi alƙawarin aljanna. A sabai suka shiru. Manzo Allah sallallahu ya ƙara maimaitawa, ya ce wane ne zai je ya loko min asirin wayannan kafiran, me suke kullawa? Ni kuma na yi mishi alƙawarin aljanna ranar alƙiyama. Kowa ya shiru. Manzo Allah sai da ya faɗa su uku. Kai, an tsorata ko ba tsorata ba? Aljanna ai kun ga ai ba sauƙi ba ne ai ko? A ce za a shiga aljanna ai zaka tafi ko ba zaka tafi ba? Zaka tafi ko ba zaka tafi ba? Yawa a baki ba. Manzo Allah da ya ga sun yi shiru, Huzaifah bin Yamani ya ce sai manzo Allah kawai ya miƙe. Da ya miƙe sai ya shigo cikin sahabbai yana kallon mutane. Idan ya zo sai ya duba wannan wane ne, sai ya kalle ka. Kowa baya so a nuna shi. Huzaifah bin Yamani ya ce kawai sai manzo Allah ya zo kaina. Da manzo Allah ya zo kaina, ina jin manzo Allah ya ce Uzaifa ne? Ya ce to na san kawai manzo Allah kawai cewa zai yi tafi. Manzo Allah ya ce Uzaifa ne? Ya ce ni ne ya Rasulullah. Ya ce to kai zaka ji. Uzaifa ya ce tunda manzon Allah ya nuna ne ce in ji, kawai sai na ji ban ma jin tsoro. Kawai sai ya tashi. Annabi ne fa ya ce ka tafi. Ai kaga lafiya da wai. Kawai yawa hanya. Da ya je kusa Abu Jahal yana da ƙwaƙwalwa sosai. Shi ya san duniya sosai. Kun san Allah ya ce ya'lamuna zahiran min al-hayati dunya. Kawai sai ya fahimci an ƙara yawa a cikin taron nan. Mutum ɗaya ne fa ya zo, amma sai ya fahimci an ƙara yawa. Ya kalla, ya kalla, ya kasa gane waye ya shigo. Kuma ya san manzon Allah zai iya tuno ɗan leƙan asiri. Kuma aka gane asirin ku an ci ku da yaƙi. Sai ya ce kai, kowa ya saurara. Kowa ya kama na kusa da shi. Kowa ya kama na kusa da shi. Ka tabbatar cewa ka gane shi shine dama a kusa da kai tun ɗazu. Huzaifah bin Yamani yana jin haka sai sauri ya tafke na kusa da shi, ce wane ne kai? Ce ga wani nan fa ban gane shi ba. Kawai sai kowa ya waigo yana kallon shi, aka ce a an gane shi, an gane shi. Aka ce to shi kenan. Kaga shi ai ba wanda zai kalle shi kenan. A'a. To haka ana zaune abin da ya ƙi cinyewa. Wato yaƙin yana da darussa da yawa a ciki, zai cinye mana lokaci. Ƙarshen dai abin da ya faru shine Huzaifah bin Yamani ya ce suka zo da manya-manyan tukwane, suka yi manya-manyan abin nan bukoki, ana zaune ana tunanin yadda za a yi a farma Madina. Wannan ramin gashi ba zai tsallaku ba, amma ya za a yi? Kawai sai suka ga iska ta fara tasowa daga gabas. Iska sai ta zo duk girman wannan tukunyan da abin da ke ciki, kawai sai su ga iska ta daga tukunyan ta yi sama sama da ta buga da ƙasa. Kawai sai a ga irin rumfa-rumfa da suka, kawai sai a ga iska tana tugewa. To dama suna sauraron Alƙur'ani daga bakin manzon Allah. Wa idh sarafna ilayka nafara min, suna zuwa su saurari karatun. Sai dama kuma sun ji manzon Allah sallallahu alaihi yana ana karanta a Qur'ani cewa Allah ya aiko iska ya halakar da Adawa, ya aiko iska ya halakar da Samudawa, ko rihin sarsarin atiya sakharaha alaihim sab'a layali wa thamaniyata ayyamin husuma. Sai manyan suka ce kai kafa Muhammad ya roki Allah ne ya turo wannan iskan. Kawai sai fa aka fara watsewa. Kawai sai wannan su gudu, wannan su gudu. Kafin ka ce menene kawai an watse an gudu. Shikenan. Su kuma sabai suna wannan zaman, kawai sai labari ya zo manzon Allah, Yahudawan amana da suke zaune, Banu Qainuqa, Banu Nadir da sauran wa'innan kabilun da suke zaune a cikin Madina, sun warware alkawarin zaman lafiya da suka yi da manzon Allah. Sun je sun fara farma, za su farma wato iyalan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to kan wanda ya sallar la'asar a nan, tunda kafirai kowa ya watse, a tafi kawai ungoyin wa'innan Yahudawan. Shine kawai sai aka tafi. Aka tafi su ma za a je a far musu. Idan kana so ka samu labarin, ka je ka karanta suratul Hashr, ko gashin Allah ya ba da labari tiryan tiryan yanda ya faru a suratul Hashr da aka je aka same su. To darasin da ke nan wajen shine, to ranan wannan yaƙin Khandaq din, bayan sahabbai sun gama da wayannan kafiran, Allah ya kore su da iska, duk sun gudu ba a yaƙin ba. An dawo wajen wayannan Yahudawan, kawai sai ya zama lokacin la'asar har yayi, har ya kure, har ya wuce, har isha'i ta yi. Sahabban manzon Allah da shi kanshi manzon Allah ba su sallar la'asar ba. Shine abin da wannan hadisin na Ali yake magana akai. Annabi sallallahu alaihi wasallam qala yawm al-khandaq, ranan wannan yaƙin na wannan Khandaq din, bayan sun gano cewa ba sallar isha la'asar ta wuce kan lokaci ba ai ba, sai manzon Allah ya ce mala Allahu quburahum wa buyutahum nara. Kai Allah ka cika kaburbura da gidajen wa'annan kafiran da wuta. Kama shaguluna an salati al-wusta, kamar yadda suka shagaltar da mu daga sallar la'asar.
Hatta ghabati shams, har rana ta faɗi. Yanzu ga rana ta faɗi ma ba a yi sallar la'asar ba. Manzo sallallahu yake cewa kai Allah ya cika cikunan su da wuta. Wa fi zallafdin lil muslim, a wani lafazi na muslim yake cewa shagaluna ani salatul wusta salatul asr, sun shagaltar da mu daga salatul wusta. Mecece salatul wusta? Ita ce sallar la'asar. Hafizu ala salawati wa salatul wusta. Ko idan ka duba Imam al-Qurtubi ya kawo ruwaya, malamai sun yi maganganu kusan guda 80 kan menene salatul wusta. To duk da ma kowace magana aka yi salatul wusta, yanzu ga hadisi daga manzon Allah. Mecece salatul wusta? Yawwa, hafizu ala salati was salatul wusta, ita ce sallar la'asar. To manzon Allah ya ce shagaluna an salatul wusta, sun shagaltar da mu daga salatul wusta salatul asr, ita ce sallar asr. Thumma sallaha bainal maghrib wal isha, sai manzon Allah ya yi sallar la'asar bayan magariba da isha'i. Hadisi na 50 an karɓo shi ma dai daga Ali an Abi Talib, shine walau ana Abdullah bin Mas'ud qala habasa al-mushrikuna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an salat al-asr. Mushrikai sun riƙe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko kuma sun shagaltar da shi daga sallar la'asar hatta marrat shamsu aw isfarrat, har sai da rana ta yi jaja ko kuma har ma rana ta faɗi ko kuma ta yi fasi-fasi. Faƙara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce shagaluna hani salatul wusta, sun shagaltar da mu daga sallar la'asar, sallar wusta ita ce salatul asr, wato sallar la'asar. Mala Allahu ajwafahum wa quburahum nara, Allah ya cika cukunan su da wato kaburburan su da wuta. Aw qala, ko kuma ya ce hasha Allahu ajwafahum wa quburahum nara, Allah ya cika cukunan su da kaburburan su da wuta. Duka dai shine wato ma'anan hadisin. To abu na farko da za mu fahimta a wayannan hadisan guda uku shine gusar da saɓani da malamai suka yi akan mecece salatul wusta. Hadisi ingantacce gashi daga manzon Allah ya nuna cewa salatul wusta ita ce wato sallar la'asar. Sai abu na biyu, malamai sun yi saɓani me ya hana manzon Allah bai yi sallar la'asar ba har lokacin ta ya wuce. Za mu karanta ko kuma bari mu karasa kar hadisin ma gaba ɗaya. Hadisi na nawa kenan? Yawa, hadisi na 51 ko? Shine ana Abdullahi bin Abbas ko qala atama annabi sallallahu alaihi wasallam bil isha. A ba shi ba ne. Mun karanta na 50? To shikenan. Na'am. To wannan hadisin na abu me ya hana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi sallah ba har lokaci ya gushe? Malamai na farko suka ce manzo Allah ya manta ne, saboda ya shagaltu da yakan wa'annan kafirai sai ya ma manta da sallar la'asar, saboda yanda abin ya concentrating a cikin kwakwalwarsu har sai suka manta. Ana samun irin wannan abu ya zo ya ɗauki hankalinka har ka manta ma da lokacin sallah yayi. Wasu suka ce a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yaƙin ne ya shagaltar da shi, yana sanar da sallah amma yaƙin ya shagaltar da shi a lokacin kuma ba a riga an saukar da sallar tsoro ba, salatul khawf, wacce muka yi bayani ta satin da ya gabata, wanda ko da ana yaki za a iya yi, lokacin ba a saukar da sallar ba. Mun fahimta ai. To amma dai saboda lokaci ya riga ya hararo, abin da ya fi inganci shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbai sun mamanta da wannan sallar ne, saboda ai lokacin da aka saukar da sallar tsoro yana bayan yaƙin Khandaq, akwai sallar tsoro a wannan lokacin. To tunda ko akwai sallar tsoro, babu yanda za a yi lokacin sallah ya koda ana yaƙi manzon Allah bai ce aje a yi sallah ba. Mun fahimta ai. Saboda haka sun mamanta ne. So haka darasin da za mu koya a nan shine abin da kawai kake da shi na uzuri a yanzu na ka bar lokacin sallah ya wuce ba kai sallah ba shine ka manta. Mun karanta asibatu salatin nabi, dama uzuri biyu ne. Uzuri biyu shine kawai yake sa mutum lokacin sallah ya wuce bai yi sallah ba. Da me da menene? Bacci da mantuwa. Babu rashin lafiya a ciki? Babu tafiya a ciki? Babu yaƙi a ciki? Kasuwa fa? Ko da irin ana season ɗin nan babu shi. Yawwa. To tunda dai ba a ce ka bar sallah sai wani lokaci ba ana yaƙi, Allah ya ce ana cikin yaƙi, wa idza kunta fihim fa aqamta lahumus salata, ana cikin yaƙi ana harbi ka, kana harbi, kana suka, kana sara, lokacin sallah yayi ku rabu kashi biyu, a je a sallah, rabi su sallah, rabi su dawo, rabi su tafi. Kaga wanda yake tafiya ai dole ya sallah ko? Da wanda yake ba shi da lafiya, ko mun rashin lafiyar da mutum yake ci, ko ya karye ne an zo za a dora shi, an zo an daddanne shi za a dora, lokacin sallah yayi to ai sallah. Kada ka taba yadda lokacin sallah ya wuce baka yi sallah ba, babu uzuri.
Ko a wani hali kake, in dai lokacin sallah zai wuce, to kawai kai sallah. Allah ya sa kun fahimci abin da nake nufi da ko a wani hali kake. In dai har ka tabbatar da yanzu ba lokacin sallah zai fita gaba ɗaya, to kawai kai sallah. Kana mota ne, kana prison ne, kana makaranta ne, kana ɗakin jarabawa ne, kana menene, ko me kake yi, kawai kai sallah. Kana gadon asibiti ne, kai sallah. Kana kan abun hawa ne, kai sallah. In dai lokacin sallah ya kai sallah. Yanzu dai ga lokutan sallar mun riga mun karanta, saboda wannan hadisin shine ƙarshen babin. Mun fahimta ai, an zo ƙarshen babin yanzu. To duk yanda za ka yi kai sallah. Inna salata kanat ala kitaban mawquta, kanat ala almu'minina kitaban mawquta. Allah subhanahu wataala ya riga ya sa lokaci sananne na sallah. Idan lokacin sallah yayi, ko me kake kawai ka bari ka je kai sallah. Amma idan mutum ya manta fa, lokacin da ka tuna kawai za ka yi sallar. Kuma ita sallar da ka manta ita za ka yi. Yanzu gashi nan salluha bainal maghrib wal isha'i, ko sun yi ta tsakanin magarba da isha'i. Wanne suka fara yi? Magarban suka fara yi sannan suka yi la'asar ɗin, ko la'asar ɗin suka fara yi sannan suka yi magarba? Eh, to a ina ka gani? Ai ga littafin a gaban ka. Eh, sai da suka yi magarba da isha sannan suka yi la'asar. A ina ka gani? Ga littafin nan a gaban mu ai. Eh, tartibi wajibi ne. Yawwa, kaga wannan ya kawo wata magana daga cikin maganganun malamai kan cewa tartibu sala wajib, jeranta sallah wajibi ne. Idan ka zo ka tuno yanzu an yi sallar magarba, sai ka tuno ai baka yi sallah asuba ba, gashi kayi azhar, kayi la'asar, kayi magarba. To yanzu in ka ɗauka tartibi wajibi ne, sai ka koma kayi asuba sannan kayi azhar, kayi la'asar, kayi magarba. Amma da Allah akwai mushaqqa ko babu? Eh, to malamai sun ce al-mushaqqa tajlibu at-taysir, huwa ijtabakum wa ma ja'ala alaykum fi dini min haraj. Babu wahala a cikin addini. Saboda haka abin da yafi inganci shine in dai lokacin sallah ya fita, lokacin da ka tuno ta ita kadai zaka rama. Mun fahimta ai. In dai lokacin sallah ya fita, lokacin da ka tuno ta da kadai zaka rama. Wannan shine abin da za mu iya samu a cikin wannan hadisan. Idan Allah ya kai mu sati mai zuwa sai mu fara daga wannan babin. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka kusura Allah ya fi mana. Na'am.
Malam, akwai tambayoyi guda uku.
Na'am.
Na farko yake cewa ko idan an kira sallah sai ya riƙa jin jikin shi yana kasala haka sosai, sai ya kasa tafiya sallah, ko kuma in ya je yana yin sallah sai ya dinga waswasi sosai a cikin sallah.
Eh. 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 A cikin sallah.
Eh, to ya ya kamata ya yi?
Eh. To ya ce wai shi idan aka kira sallah sai ya ji kasala ta kama shi. Ana samun irin wannan ko? Ana kiran sallah kawai sai mutum ya ji kasala ta kama shi. Sannan aka zo ana sallan sai ya dinga jin wani wasi. To ku yi ƙoƙari ku yaƙi wannan saboda mummunar sifa ce. Da ka ji an kira sallah ka ji daɗi ya kama ka, ka ji annashuwa. Idan mutum aka ce yana da budurwa sai suka yi waya zai je wajenta, lala daɗi yake ji ko haushi? Eh, yawwa, ga wani na yayi bayani. Wato kosawa ma kake lokacin yayi. Yawwa, saboda zaka je wajen mene? Zaka je wajen masoyiyarka. Sai mutum kaga ya in baya guga yayi guga, ya nemo turare ya fesa, yana jin daɗi yana annashuwa zai tafi saboda zai je wajen masoyiyar shi. To ku sani cewa wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Duk mai imani babu abin da ya fi so kaman Allah. Su sun fi son kowa fiye, sun fi son Allah subhanahu wataala fiye da komai, fiye da kowa. Mai imani kenan. Saboda haka idan aka kira sallah, mai imani zaka ga yana annashuwa, yana farin ciki, yana jin daɗi, yana jin ƙarfi, saboda zai je wajen majibincin al'amuran shi, shine Allah subhanahu wataala, wanda ya bashi numfashi, ya bashi gani, ya bashi ji, ya bashi lafiya, yake bashi arziki, kuma yake fatan ya bashi aljanna. Haka ne ko ba haka ba ne? Yawwa, ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. To su kuma wanda ba masu imani ba, munafikai kenan. Su kuma Allah da yana bayanin sa a cikin suratul nisa'i sai ce mene? Wala ya'tuna salata illa wa hum kusala. Ai kowa ya san fasarar wannan ai. Wala ya'tuna salata illa wa hum kusala. Dama me aka ce ana ji kasala ko? To ga Qur'ani ma ya ce wala ya'tuna salata illa wa hum kusala. Su munafikai ba sa zuwa sallah sai suna masu kasala. Munafiki ashe yana yin sallah, amma ya sifa sallar shi take shine zaka ga da an kira sallah kawai sai ya ji kasala, kawai ya ji gaba ɗaya bai jin daɗi. Shi yasa na ce muku mummunar sifa ce. Saboda haka mu ƙoƙari mu kori wannan a cikin zuciyarmu. Da ka ji sallah kawai ka ji daɗi ya kama ka. Mu fahimta ne. Na'am.
Ko wani azkar da ko wani azkar da zai rinƙa yi don ya saurara?
Eh? Eh, sai ya ƙoƙari ya kore shedan.
Ya ƙoƙari ya kore shedan, ya dinga wato ƙoƙari yana addu'a Allah subhanahu wataala ya taimake shi akan haka. Na'am.
Wajen jarabawa.
Eh.
Wasu da yake a cikin sallah.
Eh, waswasi a cikin sallah, mun karanta hadisin. Wani sahabi ya zo ya faɗa manzo Allah, manzo Allah ya ce wani shedan ne da ake ce mishi khinzab, shi yake zuwa da wannan waswasi din. Saboda haka da ka ji waswasi a cikin sallah, sai ka mene? Sai ka juya ta hagunka, juyawa kaɗan, sai kai tofi, kai a'udhu billahi, kai tofi. Ka mun bayyana a'udhu billahi, ka to kai tofi a hannunka. Manzo Allah ya ce insha Allah Allah zai kora maka wannan shedan din. Na'am.
Tambayar ƙarshe malam,
Eh.
wai wannan kamar da aka ambato Yahudawa a Madina yanzu haka.
Eh. Eh.
To asalin garin Yahudawa ina ne garinsu?
Isra'ila, su Yahuda asalin su ba ai babu Yahuda a Jaziratul Arab. Kama amma Allah ya ce ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum, ko a cikin littattafan Yahuda an siffanta musu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kai sun ma gane shi fiye da yadda suke gane yayansu da suka haifa na cikin su. An gaya musu za a haife shi a wani gari mai yawan dabinai, mai duwatsu, mai kaza, mai kaza, mai kaza. Da suka yi bincike sai suka gane cewa Madina ne. To yanzu me ya kamata ya su kuma suna so ya zama annabin ƙarshe, Annabi Muhammad ya fito daga cikinsu, ya zama ba Yahude. Shikenan sai suka yi hijira. Kusan cewa Yahudawa su suna da long term plan. Ba Yahude zai iya plan na shekara 2000, ya fa san ba zai kai ba, amma zai bar ma ɗan shi gado, ɗan shi ya bar ma jika, jika ya bar ma tattaɓa kunne. Shi dai yana kabari yana cin duka, amma plan ɗin shi sai ya wanzu. Ka Yahudawa ai Allah dai ya raba mu. Ka karanta Suratul Anfal zaka gano wasu wane ne Yahudawa. Sai suka yi hijira daga ƙasashen, sai suka dawo Madina. Da suka dawo Madina suka zauna, ana nan, ana nan, ana nan, kawai sai suka ji Allah ya aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a Makka. Babu abin da ya hana Yahudawa su yi imani da Annabi Muhammad sai dan shi ba Yahude ba ne, shi Balarabe shine kawai dalili. Sun gane shine annabi, shine annabin ƙarshe, duka sharuɗan ya cika, amma tunda bai zama ba Yahude ba, su kawai ba za su yi ba. Shi su Yahudawa ba su ga sunan ka ga shi na, amma idan Allah yana ba da labari, wa qalat al yahudu wan nasara wa qalat al yahudu nahnu abna'ullahi wa ahibba'u. Su sun ce su ƴaƴan Allah ne ma, su kadai su ne mutane, duk wani wanda ba Yahude ba kawai an yi shi ne don su su ji daɗi. Duka haka suka faɗa, ga shi a Ali Imran. Kuma sun ce la yadkhulul jannata illa man kana hudan nasara, aljanna ma ba wanda zai shiga sai ba Yahudi. Allah ya ce tilka amaniyu, wannan kawai burace buracen su ne, ƙarya suke yi. Insha Allah duk sai mun shiga aljanna. Mun fahimta ai. So ka ji dalilin da yasa suka koma Madina, amma ba asalin garin su ba kenan. Na'am, me kake so ka ce?
Lokacin jarabawa ba za a bari ka sallah ba.
Eh, ana samun haka lokacin jarabawa, kana cikin examination hall ba za a bari kai sallah ba. To yanzu abin da zaka kalla, zaka iya gama exam din kafin lokacin sallah ya fita gaba ɗaya? Eh, zaka iya gamawa. Shikenan sai ka bari ka je kai sallah. Kamar lokacin da na sani ni dai ana exam in a high institution ne, akwai exam na safe, akwai na rana. Na safe 8:30, na rana 2:30. Wane ne shiga lokacin sallah? Na 2:30 idan ya kai 3 hours, kaga zai shiga lokacin la'asar, amma za ka fito lokacin la'asar bai fita ba ai. Shikenan sai ka bari in ka fito kai sallah, amma zai kai ka har a kira magarba. Shikenan kana cikin exam din kawai sai ka tura fefa gefe, kawai sai ka tayar da sallah. Shikenan, da menene a ciki? Sai kai sallah. Invigilator zai ce ka satan ansa ne, sai ka shiga da alwalarka. Da ka ga lokacin sallah ya sai ka ajiye booklet ɗinka, ka gaya mai to invigilator ka tsare mun zan yi sallah. Ya ka ce sallah zan yi, ko akwai wani magana ne kuma?
Suna da mugunta Allah za su iya riƙe comment.
Eh, a ba masu ai ba za su barka ka fita ba, ai ba za su barka ka fita ba, amma suna bari a je a wasu bukatun. In kana exam in ka ce kana so ka je ka zagaya, ai ana bari ko, amma za a haɗa ka da jami'an tsaro. Haka ake yi a institution. In za ka je exam sai a haɗa ka da jami'an, in za ka je bayi sai a haɗa ka da jami'an tsaro har bayi, saboda kakkai satan ansa. Idan kuma ka ce kana jin yunwa, za a ce ka kawo kuɗi a je a siyo ma abinci, ko kuma a raka ka wajen saida, amma daidai dai a lokacin ka. Shikenan kai sai kai ƙoƙari dai in za a iya barka ka je, ba za ma barka ka je kai sallah ba, amma akwai wanda zai hana kai yi sallah examination hall ne? A to mu sallah ne kawai ba mu sawa. Kuma waɗanda suke shirya exam din da invigilators din da komai zaka ga musulmai ne, shine abin haushin. To me zai hana a dinga timing ana fitar da lokacin sallah? Saboda ba sallah ba ne. To amma mu sai mu dinga ƙoƙari muna fitar da lokacin sallah da kanmu. Kai me kace? Ku bi ne, ku ne ƙarshe. Na'am, bari ya magana. Eh.
Daidai ne da lokacin sallar azhar. Zawali ba shine lokacin da. Na'am.
Malam, wace shekara aka yaƙin Ahzab?
Eh, shine tambayar da muku, ai ba ku bani ansa ba.
Sai ka ce maka tambaya.
A'a, ai wajibul manzil kenan. To kai ba tambaya kai ba.
Sallar wurin exam ɗin da za a yi zai zama imani kenan ina cikin aji ko ya za a yi?
Eh. A sallah wajen exam ya za a iya zama imai? Ba examination hall ba ne? Kai mu fa mun yi sallah examination hall. Ba labari ba ne. In lokacin sallah ya kawai kai sallah ka, ba wanda zai hana ka. Lokaci ne kawai. Ba magana ima'i ba ne. Lokaci ya kawai ka kulla takardarka, ka ce mu invigilator to yaya? Kana da magana, in ya zo ya za ka ce za ka yi sallah. A ina? A nan. Kuma za su barka, ba wanda ya taɓa nan. Lokacin sallah ya kawai, in ka ga lokacin sallah zai fita ko ka ce me za ka yi sallah. Zai barka kai sallanka. Eh? A dama ai da alwalaka za ka shigo ai. A to za su barka mana, kawai ka juya ka kalla gabas kawai kai sallanka. Ai mun ce wannan shine ƙarshe, amma kai magana kai ne final. Eh.
Malam, ka san ma is hardly a sa exam lokacin da zai zama sai exam guda biyu.
Lokacin sallah.
Daga 8:30 mafi yawanci sai
Eh. Sai 2:30 shine lokacin exam na high institution, kowa ya sani. Daga 8:30 sai 2:30. To in ma biyu da rabin akwai exam da take kaiwa awa 3 misali, in ma ta kai awa 3 za ga lokacin sallah ya fita. Amma ana samun latti, wani zubin za ka ga ta biyu da rabin ba a farawa sai huɗu. Ana samun irin wannan aiko saboda wrong timing da muke yi. To an fara huɗu kuma kai baka yi sallar asar ba. To amma kai kuma an za a fara huɗu, ai kafin ka shiga ya kamata ka yi sallah, ko ba haka ba ne? To sai kai mistake har ka shiga, shikenan sai kai sallah a ciki kawai, ba wani abin nan. Allah ya ba mu ikon kiyayewa. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.